Akwai yaro ƙanina Abbas wanda gashi yau kusan yau sati guda, yau kwana 7 ba mu same shi ba, ba mu san a inda yake ba, sai Allah. A cikin ruwan ya tafi, ruwa ya tafi da shi.
Nan yanzu haka muna garin Bakin Gada ne da ke karamar hukumar Takai a jihar Kano. Kuma kamar yadda kuke gani, wannan hanya ce mai matuƙar muhimmanci saboda ita ta haɗa jihohin Kano da Jigawa da Gombe da Bauchi da ma Taraba da wani ɓangare na arewa maso gabacin Najeriya da dama. Wannan hanya tana da matuƙar muhimmanci, amma kuma musamman wannan gada ta riga ta karye sun sama da shekara ɗaya da suka wuce. A sakamakon karyewa gada, ya tafiyar da bata wuce a yi ta cikin 'yan mintoci ba, ta sa dole masu tafiya da ababen hawa sai sun zaga ta ƙaramar hukumar Kiyawa, sun zagayo ta Birnin Kudu a jihar Jigawa kafin su ɗora da tafiyarsu. Hakan ya jawo asarar rayuka da dama, sakamakon dole mutane sun koma amfani da kwale-kwale da komi gurin tsallaka wannan rafi. Hakan ya jawo asarar rayuka domin mazauna garin sun shaida mana cewa ko a makon da ya wuce akwai mutanen da suka rasa rayuwarsu, kuma har yanzu ana nan ana neman gawawwakinsu a cikin wannan ruwa. Yawwa, ko za mu iya jin sunanka?
Abdurrahman Suleiman da Warwaɗe.
To gashi wannan matsalar wannan gada na ga kusan dole sai dai ku hau kwale-kwale ko komi haka a tsallakar da ku, ya hakan yake shafar rayuwarku?
Wallahi muna cikin kuncin rayuwa. Muna cikin kuncin rayuwa a halin da muka shiga.
Kamar tsawon wannan lokaci kenan babu wannan gada?
Tsawon lokacin da babu gadan nan, tun kafin damuna ta faɗi aka rusa mana. Da muna ɗan bi ta kan gada da aka yi blocking ɗin, muna ɗan bi da mashina, to damunan nan ta doso an rusa mana gada. Sai dai mu shiga ruwa mu haure. Yanzu satin da ya wuce ma ina jin wajen mutum huɗu ne suka rasa. Ni kaina ina da ɗa wanda a hayin a shigowa zai je gona ya mutu.
Gaskiya dai shi wannan rashin gada ya haifar mana da matsaloli da dama a wannan guri. Sakamakon mutane zagayen da ake yi zuwa wurare, wasu 'yan kasuwa ne, wasu kuma suna zuwa su zuwa gidajensu. Sakamakon wannan rashin hanya da ya kawo tsadar rayuwa, wanda kake biya ₦200 yanzu a iya ce maka 400 ma ko 500. To saboda abin da ana so a takaita abin ɗin, Allah ya kawo waɗannan mutane suka ɗauko kayayyakin suka zo suke taimakawa mutane zuwa tsallakawa, mutane su tafi zuwa gidajensu, wasu sun kawo ziyara, wasu kuma dama 'yan kasuwa ne za su tafi zuwa kasuwa. Wadda a rashin haka ne har ya kawo aka rasa rayukan wasu a wannan gurare. Sakamakon wannan guri idan ya riga ya kawo kogi ya yi ambaliya, mutane wasu ba su iya ba. Saboda wani in ya hau, misali dama ya hau a razane, ƙirjinsa yana bugawa, sakamakon yana ganin ko ya fita ko ba ya fita ba. Wani haka ita ta kawo har wasu Allah da ikonsa wadda Allah ya ƙaru kwanansu suka kubuce a wannan guri, aka neme su aka rasa, wadda har yanzu babu labarinsu. Wadda ni kaina da nake wannan bayani akwai yaro ƙanina Abbas wanda gashi yau kusan yau sati guda, yau kwana 7 ba mu same shi ba, ba mu san a inda yake ba, sai Allah. A cikin ruwan ya tafi, ruwa ya tafi da shi.
Sunana Abdullahi Inuwa.
Ok, to gashi kana ɗaya cikin mutanen da suke tsallakar da mutane a nan gurin. Ku da alama kamar gaba ta kai kuna samun abubuwa abin nan, kamar yaya, kamar kukan samu kamar nawa misali?
Mu duk abin da za mu samu a wajen nan baya amfana da mu komai akan cewa abin da mutanenmu na gaba za su ji daɗi a rayuwa. Duk kuɗin da za mu samu a wajen nan ba son yi muke ba, mun fi so mu a gyara mana hanya domin al'umma su ci gaba. Domin kasancewar wannan lalacewar da hanya ta yi a yanzu haka ko sati ba a yi ba, mun rasa mutane sun fi mutum 20 a wajen nan.
A iya fara
A iya fara damunan nan. To kaga menene ci gaban rayuwar mu haka? Mutane da yawa suna mutuwa yanzu haka ma da ciyaman ɗinmu da masu jirgin nan a yanzu haka sun tafi. Kaga jiragen mu can aje gaba ɗaya an daina aiki yanzu haka, an tafi neman gawawwaki.
Kamar su wayanda suka rasu, kamar masu tsallakawa da kansu ne ruwa ya tafi da su ko a jirgin
A jirgi ne suka fada. Sakamakon ruwa idan ya zo, ruwa yana ambaliya ne da yawa sosai a wajen.
Kamar an yi ruwa kenan
Idan an samu ruwan sama, ruwa yana ambaliya da yawa a wajen. Muka samu matsala, to jirgi yakan juyewa. Idan ya juye kuma mutane wasu ba su iya linƙaya ba, suka rasa rayuwarsu, suka rasa rayukansu. Abin da yake faruwa kenan.
Assalamu alaikum, sunana Adamu Kaila. Ni mutumin Birnin Kudu ne, ina sabis a nan garin Takai Local Government, wanda nake makwantan suna wannan ƙauye na hukumar gari. So na fara sabis tun September baya zuwa yanzu ina bi ta wannan hanya.
Sannan bata samu wannan matsala ba. Allah da ikonsa muna cikin tafiya sai aka samu wannan matsala for the 3 months back, ko in ce ma wajen sati ai wajen wata 5 baya. To muna ta fama wajen tafiyar har ta kai ta kawo da aka ɗan yi wani fama, aka ɗan saka birji muke bi ta wajen kafin ruwa ya zo kenan. To da Allah ya kawo ruwa kuma abin sai ya gagara wucewa, muka koma muke zagayawa ta hanyar baranda. So baranda titi ne wanda shi kuma ba babban titi ba ne, baya ɗaukar mutane yadda ya kamata na wajen jigilarsu. An yi shi ne a stand by, ba kamar wannan kyakkyawa ba. So muna cikin tafiya, shi ma Allah da ikonsa ruwa da yake damuna ta yi ƙarfi, ruwa yana ta zuwa yana ta zuwa, har kuma gadar da muke wucewa ita ma ta samu matsala, ita ma aka dakatar da wannan gada. So gadar da muke wannan faman da muke wajen sha'anin tafiyar, yanzu misali za mu fito daga nan zuwa Takai. To ya kamata a ce mun biyo ta baranda wanda muka saba bi mu shiga Dutse, mu je mu wuce mu shiga ta kwanar hukuma mu je Takai. To yanzu an ƙara abin ya zama wahala, mun fita Shawa sannan mu zo Dutse sannan mu tafi Takai.
Ana sunana Idris Haruna, zuwa gama ɗan Dawakin Kudu, Kano Dawakin Kudu.
Okay. To kamar misali na ga alaman ga mota a ajiye, kamar direba ne kai a nan hanyar kenan?
Direba ne ni a wannan hanya.
Okay, to.
Muna yin ɗauka lodi daga tasha muna kawo zuwa Bauchi.
Tasha ina?
Tasha Mali.
Ok, zuwa Bauchi.
Zuwa Bauchi.
To nan kuma ai ga kana ga kun tsaya.
Yi wala to gada ce ta karye.
Eh.
To muna tunanin da can kafin a katse ta gaba ɗaya. Ana ɗan buɗe ana muna wucewa.
Eh.
Muka tsaya.
Kafin zuwan damuna kenan.
Kafin zuwan damuna gadar masu mashina suna haurowa suna kawo mana fasinja.
Eh.
To kuma sai aka zo aka ce za a yi aikin gada. Da aka zo aka zube kayan aiki aka abin nan an ɗan fa aka farke ta gaba ɗaya ma ba damar zancen mashin ma ya hauro kwata-kwata sai dai ta ruwa. To ta ruwa ma ruwa ya zo gaba ɗaya ma ba haurowa. Mutane suna jin tsoron hawa komai domin yana kifiya da mutane.
To kamar misali yanzu tun da ba a iya tsallakawa, yanzu in kuka lodin sai dai ku tsaya iya nan kenan.
Yanzu muka yi lodi daga can zuwa Bauchi sai dai mu sauke su a nan.
Eh. Eh.
Sai su sake hawa kwale-kwale su haura da su, sannan su sake hawa mota Yau su kuma ta ɗauka su tafi da su can.
Ga mota can. Har zuwa Bauchi.
Eh, gaskiya kuma fasinja suna ta ƙalubale akan wannan tsarin wallahi. Ransu yana ɓaci sosai ga kuma kashe kuɗi da ake yi. Mu ma kuma lodin da muke zuwa muke kayan yana ba jin daɗin sa muke ba. Dan abin da muke samu za mu sako mai da ke za ka samu daɗin abinci a cikin harka. Wallahi gaba ɗaya muna fuskantar ƙalubale gaba masu buhunhuna kuma masu buhunhuna can su ma in suka zo ruwa ya zo ba suna jin tsoron a zuwo a kwale-kwale ya hantsile kaga kaya ya asara kayan su sai dai su bar kayan dole sai ya janye ya kwana biyu ya janye ruwan sannan.
To wanne kira kuke da shi ga gwamnati?
To gwamnati dai muna ta kira don Allah da ta yi taimako akan nan, kamar ɗauki akan harkar nan, a samu gadan nan a gyara mana gadan nan.